موسى فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah wanda ya mana arzikin dawowa wannan rana ta Litinin, 10 ga watan Ramadan, hijiran masoyin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 10 ga watan March shekarar 2025 lissafi na miladiyar haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam. Mun sake haɗuwa a wannan babban masallaci na Juma'a da ke Kwakwa Uku cikin anguwar Agege a birnin Lagos, jihar Lagos, Najeriya. Don ɗorawa daga inda muka tsaya daidai wannan karatu da muke yi don neman yardar Allah a wannan wata. Allah ya sa muna da rabo. Ina roƙa mana Allah ya mana gafara, ya bi iyayenmu gafara. Allah ka shirya mana zuriya. Allah ka yafe mana, ka yafe wa malamanmu, shugabanninmu, Allah ka ɗora su akan daidai. Allah muna roƙonka ka hana mu ganin bakin ciki a duniya, ka hana mu ganin bakin ciki a lahira. Bayan haka ƴan uwa, kun ga yau mun zo 10 ga wata. Kuma ina rantse mana da Allah, abin da musulmi wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da annabtan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya yarda da Alƙur'ani, abin da zai yi a mai Ubangiji ya mai azaba ba kankanin ganganci zai Allah ya mai azaba ba. A yadda Allah ke tausayin bawa fiye da yadda uwa take tausayin ɗanta, to ya kamata mu rufa kan mu asiri don mu haɗu da Allah lafiya. Mu lallaba mu yi abin da ya kamata mu yi don mu haɗu da Allah lafiya. Allah ka tausaya mana.
Amin.
Muna karatu a cikin suratul Taha. Mun gama suratul Maryam, mun fara suratul Taha sai lokaci yayi. Kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya biyar da bayani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewar shi bai saukar da wannan Alƙur'ani dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wahala ba. Kuma Allah ya faɗi dalilai wanda banda Ubangiji da isarsa ba wanda ya yi wannan bayani. To Allah mai girma da ɗaukaka ya biyar da kissar Annabi Musa a wannan sura don gayawa Annabi sallallahu alaihi wasallama darussan da suka faru da Annabi Musa bayan Annabi Musa ya fito daga cikin wata jarrabawa ta gudun hijira. To Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki wannan ɓarayin ya ma manzon Allah sallama bayani. Allah ya ce wa hal ataka
وهل أتاك حديث موسى.
Wa hal ataka hadithu Musa, shin labarin Annabi Musa ya zake maka? Ai kad ataka hadithu Musa, haƙiƙa labarin Musa ya zo maka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka karanta wa abota Alqur'ani, ya kuma sauraron Alqur'ani, ga abin da ya faru da Annabi Musa bayan yayi hijira, yayi gudun hijira a lokacin da ya je rabon fada, kuma ya roƙi Allah, Allah ya ɗauke shi ya mai da shi Madiyana. Ya haɗu da ‘yan wani dattijon mutum, baban ya bashi mafaka, Ya ce zan aura maka ‘yata, amma da sharaɗin tunda baka da abin da zaka biya sadaki, zaka shayar min da dabbobi shekara 8 ko 10. To bayan Annabi Musa ya gama shayar da dabbobi, ya cika shekarun annabta da manzanci, to sai Allah subhanahu wata'ala ya yanke duk abubuwan da yake gaban Annabi Musa, ya ce zo ya ɗora aikin Allah. Don haka ka tashi daga Madiyana ka koma can inda Fir'auna yake. Annabi Musa ya taho da iyalinsa yana tafiya, shine Qur'ani zai gaya mana abin da ya faru da shi dan ka gane girman Ubangiji da isa Allah da buwaya Allah akan lamarinsa. Allah yake cewa:
إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا، إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
To Allah mai girma da ɗaukaka ya ce إذ رأى نارا, yayin da Annabi Musa ya hangi wuta, ga duhun dare, ga sanyi, ga shi ya ɓata hanya, bai san inda gabas take, bai san inda yamma take ba. Yana tafiya yana son ya gane inda zai nufa, ina ne hanya take. To kaga fa Annabi Musa kenan, ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusul, waɗanda Allah subhanahu wataala ya bashi matsayi mai girma a duniya da lahira. To a wannan sai ya haɗu da jarabawa, domin irin waɗannan abubuwan su ne Allah ke tsallakar da bawa don ya kai shi matakin da za a san shi a duniya, ya kai shi matakin da zai ɗaukaka a lahira. Ya yagi wuta, ga sanyi ya ishe shi, ga kuma iyalinsa ya taho da ita. Faƙala li ahli, sai Annabi Musa ya ce da iyalinsa, امكثوا, zauna nan jira ni, إني آنست نارا, haƙiƙa ga wata wuta ta na hange ta a wajen dutsen ta, na hange wata wutar, la'alli آتيكم منها بقبس, ina sanya rai in taho muku da garwashin wuta mu ji ɗumi saboda sanyin ya ishe mu. Ku zauna, kar ki tashi daga nan, zauna ki jira ni. أو أجد على النار هدى, ko kuma idan na je wajen wutar na samu mutane, ko ba a samu wutar ba, sai ta nuna mana hanya, ga inda za ku buga, inda za ku bi don mu tafi garin, za su nuna mana hanya. To kaga Annabi Musa ya taho da iyali nasa, kuma ya musu bayani, kuma iyalin sun jira Annabi Musa, suna zaune a wurin, ga sanyi ga jarabawa, ya ce bari in tafi wajen wutar. Annabi Musa ya ci tafiya, ya ci tafiya wajen wutar, kamar ga ta zai taɓa ta, kuma ga tana jan tafiya, saboda aikin na Allah ne. Yaya aka yi?
فلما أتاها نودي يا موسى.
Falamma ataha, yayin da Annabi Musa ya tafi har inda hasken ne yake tsammanin ya je wurinsa, ya taka, ya taka, ya taka har ya tafi inda hasken yake. نودي, sai muka kiraye shi, muka ce da shi ya Musa, muka kira shi da sunan da ya san shi. To kiran da ya ji ba irin kira ba ne wanda ake yin shi da loudspeaker ko a waya ko a rediyo ko a talabijin ko kuma kiran mutum da mutum. Ya ji wani irin kira ne da bai taɓa jin irin wannan kiran a duniya ba. Kiran da kowace gaba a jikin shi ta ji kiran kuma ya amsa. Sai aka ce da shi a wannan kiran mene?
إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Yana jin wannan kiran ya Musa, abin da ya biyo baya kawai sai ya ce إني أنا ربك. Ni da na kira ka da wannan magana ya Musa, na kira sunanka, to ni ne ubangijinka da na halicce ka, ni ne ubangijin da nake renonka. Allah ya ce cire takalmanka, kada ka ƙaro wurin nan da takalmi. إنك بالواد المقدس طوى, lalle kai kana wani wuri ne da ake ce masa wato tsarkakakken wadi a wannan dutsen. To ka zo wani wuri mai tsarki, wani wuri mai daraja, don zaka gana da mahaliccinka ya Musa. Magana wuta da magana iyali kuma ta canza. Ya koma kan magana iyalinsa. Ka duba yadda Allah ya halicci ɗan adam. Iyali, yadda aka ce matarka yanzu ka kama hanya aka ce ba ta da lafiya, ko ka kama hanya ta bato tasa ba ta samu abin da take buƙata ba, ta kira ka. To shi ya ce da su ku jira ni nan, zan je in samu mana wuta mu ji ɗumi ko mu gana ko a nuna mana hanya. To da ya je kuma sai aka samu abin da ya fi wannan assignment ɗin girma. Allah ya ce lalle cire takalmanka daga nan, kana wani wadi wanda yake kwari ne na duwa, wanda yake da daraja da kima a wurin nan. Sai Allah ya ce da shi:
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى.
Wa ana ikhtartuka, haƙiƙa ni na zaɓe ka, zaɓin da ne maka wato zaɓi ne na manyance da daraja da kyautatawa. Fastami' lima yuha, Don haka saurare ni ka ji abin da zan maka wahayi yanzu in baka umarni, aiki ne na dora ka akai. Magana jin dumin wuta, magana ka tambayi ina ne hanyar garin ku take bata taso ba, Allah zai bada mafita cikin lamarin dan aikin Allah ya shiga cikin lamarin. Duk aikin da zaka yi idan ba aikin Allah bane, aikin banza sunan shi. In za mu yi aiki, mu yi ƙoƙari mu yi aikin da Allah yake so. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce kuma:
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Innani, kai Musa, bari ka ji in gaya maka, ni dinda nake maka magana fa ba wani na aiko ba, ba wani ke magana da kai ba, ba aljanu bane, ba mala'iku bane, ba bishiyar ke magana da kai ba. Ai ana Allahu, ni ne Allah, la ilaha illa ana, babu wani abin bauta da gaskiya sai ni. Fa abuduni, ka bauta min ni kadai, wa aqim salata li zikri, kuma ka da sallah dan an tuna ni. Kaji abin da Allah ya gaya ma Annabi Musa a wannan karo na farko. Sai Allah ya dora masa da wa'azi, yake cewa mene?
إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Inna sa'ata, kaga magana tashin alkiyama da nace zan busa ƙaho a tashi ayi hisabi, to atiyatu mai zuwa ce, ko ka shirya ko baka shirya ba, ko ka yarda ko baka yarda ba. To Allah ya ce lalle sai na tashi kiyama. Yana gaya wa Musa, akadu ukhfiya, ina ritse ta ne, ina koye magana tashin kiyama ne, ban faɗi date da tayin da lokacin da za a yi ba, ban gaya muku ran da za a yi ba, ban gaya muku lokacin da za a yi ba, ban gaya muku yadda za a yi ba, amma kiyama za ta tashi. Amma dalilin da yasa nake ɓoye kiyaman nan, litujza kullu nafsin ma tas'a, dan in saka mu kowane rai abin da ta yi. Na ɓoye kiyama ne na sanya mu dan adam mantuwa dan ya gane girman ubangijinsa. Don haka saurari wannan bayani. Allah ya ce:
فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha, kada wanda bai imani da ita ba ya toshe ka, bi ma'ana ya hana ka wato tuna wannan ranar tashin alkiyama. Kada wani ya ja hankalinka da abin duniya ko mulki ko ɗaukaka, kai kada faɗa da mutane ta sa ka manta za a mutu. Kada rigima tsakaninka da wani da wani ka manta za a tashi kiyama. Kakka yadda wani ya raba ka da tunaninta, kada wani ya sa ka manta da ita. Allah ke gaya ma Annabi Musa wannan, wata ba hawa fatar da sai yake bin san zuciyarsa, to sai ya saka halaka. Da zaran kabuwan da tun tsarinsa baya tuna tashin alkiyama, to akwai matsala. Allah ke gaya Musa wannan bayani, yace kuma:
وما تلك بيمينك يا موسى.
Lokacin da Musa ya zo wurin da sanda a hannunsa, yana tafiya da sanda yana dogara ta, don shi mai kiwo ne. Kada mu manta abinda sarkinsa ya gaya masa, za ka yi min kiwon dabbobi na shekara 8 ko shekara 10. To Annabi Musa mai tafiya da sanda ne, saboda tafiya a daji sanda tana da muhimmanci, tana da amfani, kai ba ma a daji ba, a gari ma amfani gare ta. Wallahi Alaramma, inda kake limancin nan, da za ka rinka riƙe sanda mai kyau, ka rinka fitowa masallaci da asuba, ka fito da azhar, ka fito da la'asar, to mutanen da suke anguwarka masu son ka da masu ƙaunarka za su ce to duk yadda aka yi dai liman akwai wanda ya taɓa shi, bari mu natsa. In ko makiyin kai ganka da sanda zai ce to wannan a shirye yake mun, bari in natsu, tunda ka san magani mai ƙwarin kai ce. Duk yadda mutum ya kai da ƙwarin kai, in suka haɗu sanda haɗuwa ba ta kyau. Annabi Musa na riƙe da sanda a hannunsa, sai Allah ya mai tambaya. Allah ya fi kowa sanin sandar, dan bai wasa ce, kamar yadda ya halitta Annabi Musa, kuma ya san abin da ke hannun Annabi Musa. Amma sai ya tambayi Annabi Musa don ka gane hikimar da Allah subhanahu wataala ke tsarawa ɗan adam ya gane yadda ake koyar da ladabin rayuwa. Allah ya ce: wa ma tilka bi yaminika ya Musa, wai menene yake hannun damanka kake riƙe da shi ya Musa? Yanzu kai kana da shi kun cewa Allah ba ya san sandar bace? Akwai wanda ya fi Allah sanin sandar na ta Annabi Musa? Amma Allah ya tambaye shi, menene kake riƙe da shi a hannun damanka ya kai Musa? To kaga tambaya ɗaya Allah ya ma Annabi Musa ko? Menene a hannunka? Amsar mece ce? Ai sanda ce ko? To sai Annabi Musa ya amsa.
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها معارب أخرى.
Qala hiya asaya. Annabi Musa ya ce, Allah, sanda ta ce, wannan sanda ta ce, atawakkau alaiha, Allah, ina jingina da ita, ita nake dogarawa idan na samu wani wuri da nake son samu in huta, ko zan hau wani wuri, tana bani support, tana bani gudunmawa don in dogara ta a hannuna. Wa ahushu biha ala ghanami, kuma Allah, ina kado dabbobi, ina kado dabbobi na abinci da sandar. Tambaye shi kawai aka ce, ya me a hannunka? Maimakon ya ce a'a, sanda ce, sai ya ci gaba da ƙarin bayani, saboda ya zo wurin da babu wasa. Annabi Musa ya ce kuma ina amfani da ita don kaɗo ganyen dabbobi na in ba su abinci da ita. Waliya fiha ma'arib ukhra, kuma Allah, wannan sanda tana da amfani da yawa a hannuna, dan mugu in ya faɗo min ita zan buge shi, in na ga maciji da ita zan kai mai farmaki, in na ga wani ƙwaro ya taso min ita zan kai mai farmaki. To Allah subhanahu wata'ala, Annabi Musa Allah ya fi shi sanin abin da sandar take masa amfani, amma da ya tashi ba da amsa sai ya wuce wuri, yana ta bayani, yana ta bayani, sai da Allah ya ba Annabi Musa ya kai bayaninsa, sai Allah ya ce da shi:
قال ألقها يا موسى.
Qala alqiha ya Musa. Allah ya ce, to kaga wannan sandar ta hannunka ya Musa, ka yadda ita, sake ta a ƙasa, bi ma'ana jefar da wannan sandar take hannunka. Sai ya jefar da sandar, sai aka yi yaya?
فألقاها فإذا هي حية تسعى.
Fa alqaha, Annabi Musa sai ya yadda sandan nan. Fa iza hiya, sai ga ita wannan sandar, hayyatun, ta koma macijiya, tas'a, tana tafiya. Dan haka sai Annabi Musa ya tsorata. Sanda ce a hannunsa. Allah ya ce mecece? Sai ya mai bayani, da ita nake dogaro, nake kakkabo abincin dabbobi na, tana mun wannan amfanin, sannan tana da wani amfani many more much, suna da yawa amfanin ya Allah. Yace yadda ita, sai ga ta zama macijiya, macijiya kuma wacce take motsi, tana tafiya, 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 tafiya cikin sauri. Don haka Annabi Musa sai ya ji tsoro lokacin da ta faɗi. Allah ya ce mene?
قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Allah ya ce da shi khudha, kama ta ya Musa, kama wannan macijiyar, wannan sandar da ta faɗi ta zama macijiya, kama ta. Amma sai Allah ya ce wala takaf, kaka ji tsoro. Kama ta, dan adam ne, amma kaka ji tsoro dan sanda ta zama macijiya, kada ka ji tsoro. Sanu'iduha sirat halula. Allah ya ce za mu mai da ita a surar ta farko, kana riƙe ta za ta dawo sandarta. Da ka kama macijiyar da nufin ka kama ta, duk wannan saurin take, kana taba ta za ta dawo sandarta. Saboda haka Allah ya gaya masa, shikenan sai aka yi ya.
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
Bayan Musa ya kama wannan macijiyar ta koma sandarta, ya riƙe ta, ya san ai aikin Allah na Allah ne, akwai abin da Allah ke nufi da shi. Allah ya ce wadmum yadaka ila janah, ka sanya hannunka a hammatarka haka ko kamar cikin aljihunka, saja hannunka a kwiɓinka. Allah na gaya Musa takhruju bayda'an min ghairi su'in. Idan ka fito da hannun zai baka wani beam na stream of light, za ga wani haske, irin hasken da babu irin shi. Duk kafin a zo a fara haɗa wani inductor da conductor da wani negative da positive, cathode and anode, tuntuni Allah ya gama electricity. Wannan duk tsohon yayi ne, an yi abin da ya fi wannan a wajen Allah. Annabi Musa sai ya fitar da wani haske a hannunsa, hasken da ba cutarwa ba damuwa. Hannun ke fitar da hasken da wannan wayar ba za ta iya, wannan hasken ba zai iya kama da hasken Annabi Musa ba. Allah ya ce fito da shi, zai fito min ghairi su'in, ba tare da wata cutarwa ba. Shi hasken ba zai kashe ido ba, zai ma mutum illa ba, zai cutar da kai ba. Ayatan ukra, wata aya ce ta daban da zan baka ita. Sai Allah ya ce
لنريك من آياتنا الكبرى.
Nuriyaka min ayatin al-kubra, domin mu nuna maka daga cikin ayoyin mu manya manya, saboda wanda za mu aike ka wajen matsiyaci ne, bai da mutunci, ya yarda da bokanci. Idan baka je mai da haka ba Musa, ba za ka iya masa ba. Allah ya gaya ma Annabi Musa, na baka wannan sandan, na baka wannan hasken, duka waɗannan abubuwan ne cikin manya-manyan ayoyin mu ne, don ba Allah ba wanda ya isa wannan aikin. Ka sa hannuwa ka fito da hannun ya zama screen, ya fitar da hasken da beam ɗin da zai tafi a tsaye, ya ba da hasken da baka taɓa ganin irinsa ba, ya kuma mai da hannun kuma hasken ya ɓace. Shine switch ɗin a jikinsa yake. Allah ya haɗa abin da kansa, ya sa wannan abin, ya sa wannan abin. To in ba Allah ba zai wannan aikin? Ayoyin mu ne manya. To zuwa ga ina zaka tafi ya kai Musa?
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Izhab ya Musa, tafi ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, wannan sarkin mai jagorancin nan wanda yake mulki da zalunci da girman kai. Innahu, yadda lamarin fir'auna yake, baga yayi girman kai, duk wani mukami da bai kamata ya dora kansa ba a cikin zuciyarsa ina jin sa. Fir'auna ba shi da kirki, yana da dagawa inji Allah. Saboda haka Allah sai ya ce da Annabi Musa, ka ji aikin da na baka. To wannan saƙon da Allah ya baiwa Annabi Musa, Annabi Musa ya gane cewa al'amarin akwai girma, dole ne sai ya nemi taimakon Allah dan akwai matsala a cikin lamarin. Ya kama hanya ya nufi wajen mai ƙarfi irin Fir'auna, azzalimi irin Fir'auna, wanda ya gudo daga wajen shi ne saboda gudun kada Fir'auna ya kashe shi. To kuma yanzu gashi matsala an ce ya tafi zuwa gare shi. Dan haka tun daga gaban Ubangiji yake, sai ya gaya ma Allah kukansa, dan a bakin magani yake, maganin da babu kamar wannan magani. Qala, sai Fir'auna ya ce da Allah, sai Annabi Musa ya ce da Allah.
قال رب اشرح لي صدري.
Qala, ya ce rabbi, ya Ubangiji na, sharha isa da ya Ubangiji ka yalwata min kirjina domin in samu ƙarfi. Komai da ka sani, in mutum bai da yalwar ƙirji, ko arziki gare shi yake, ba zai iya kyauta ba. Ina gaya maka, idan mutum bai da yalwar ƙirji, ko kuɗi ya samu, wallahi in bai da yalwar ƙirji ba zai iya kyauta ba, ba zai iya cin kuɗin ba. Idan mutum bai da yalwar ƙirji, abin da aka yi masa zai iya ramawa ta nan take. Idan bai Allah bai buɗe mai kirjinsa ba, yanzu yanzu na sai ya rinka faɗa da na ƙasa da shi. Amma idan yana da yalwar ƙirji, sai ya manta da abin da zai iya ramawa ya kau da kai. Idan mutum bai da yalwar ƙirji, in ya ɗauko wani abu sai ya ce shi sai ya ɓata ma wani rai ko sai ya burge wani. Amma da zarar Allah ya yalwata mutum kirjinsa, ya sauƙaƙe masa lamari, to shi kenan sai ya ce, ya Allah, ina son ya Ubangiji ka yalwata min kirjina, buɗe min kirjina in samu tsaba ƙarfi na wadatuwa da tsayuwa. Sannan kuma wa yassirli
ويسر لي أمري.
Allah ka sauƙaƙe min lamurana, in ji Annabi Musa yake roƙansa. Ya ce Allah sauƙaƙe min lamurana. Sannan kuma mene ya ce?
واحلل عقدة من لساني.
Wa halul uqdatan min lisani. Allah ka warware mun kullin da ke harshe na. Ina magana, magana ta tana rawa, ina magana ina ina magana, magana ta tana kadawa. To ya Allah, wannan a rashin mutunci irin na Fir'auna zai mun gori, kuma saƙon ba zai isa yadda nake son shi ba. Allah tausaya min, Allah duba lamarina, ka warware min harshe na ya Allah. Wannan kullin da ke baki na, Allah ka fitar da wannan gwaran-gwaran din da ke baki na, domin mene? Yafqahu
يفقهوا قولي.
Don su fahimci zance na, idan mai magana su gane magana. Daga cikin kyautar da Allah ke mai isar da sako akwai murya. Idan ka samu malami da muryar mata, akwai matsala mata. Idan ka samu mace da muryar namiji, akwai damuwa. Ka je aure a ce maka ga wacce zaka aura, an kira ta nema mata, tana zuwa ka ji ta ce ma duburun ka zo, kaga akwai matsala. Ƙwarai, ai ba haka abin yake ba. Amma tana ganin ce a ga ta an zo, ya ce kai sana'a kabir, to kaga magana ta tabbata. To amma idan aka ce akwai matsala a murya, daga cikin kyautar da Allah ke mutane akwai murya.
Gaskiya ne.
Yace Allah idan ka warware min wannan kullum, to za su fahimci zance na. Ba zan magana a ce in maimaita ba, ba zan magana a ce ba a gane ba, ba zan magana a ce ba a ji ba, ba zan magana a ce kalmomin suna tsami, wasu har kalmomin suna haɗuwa da kalmomi ba. Allah muna gode maka, Allah ka sa muryar mu ta cece mu.
Amin.
Allah subhanahu wata'ala yake roƙo, yace Allah warware mun wannan harshen nawa, ka warware mun wannan matsalar domin ya fahu kauli su fahimci zance na. Sannan kuma ya ce da Allah,
واجعل لي وزيرا من أهلي.
Allah ina da damuwa, ina da roƙo, ina son wata buƙata, waje alli ka sanya mini waziran, Allah ka bani mataimaki, wanda mataimakin nan shi zai taimake ni mu tafi wajen Fir'auna, dan ni kadai Allah aikin nan zai bani wahala, amma a wajenka Allah mai sauƙi ne, ni kadai din tafi. Amma Allah roƙo nake ka sanya min, amma min ahli, Allah in zaka bani waziri mataimaki, ka bani a cikin dangi na, cikin yan uwana na jini. Kullum ina wannan magana. Annabi Musa ya sa hannu ya daga tutar da duk duniya ya kamata musulmi ya kalla. Duk wanda ya samu arziki to ya nemi ɗan uwansa da samun arziki. Mu waɗannan mutanen mu na yanzu ba a koyi da Annabi Musa, saboda mutum zai zama minista, in an ce da shi ya kawo sunan mutum biyu za a ba su advisor na shugaban kasa ko na kaza, sai dai je ya ɗauko kawadinsa ko ya ɗauko wani mutum da suke ɓanna Ba zai ɗauko a cikin ƴan uwansa ba, saboda a danginsa baya son wani arziki irin nashi. Da yawa mutanen mu haka suke. Zai gama kaiwa matakin ƙarshe a soja, amma duk danginsa bai ɗauki kowa ba. Zai zama gwamna, sai dai ya raba motoci, ya raba mashina, ya raba shinkafa, ya raba kujerar Makka. Ran da ya sauka, kun sauka ga baki ɗayan ku da kai da shi. An yi wannan ya fi so nawa. Ni ina da abokin da na san yayansa ya gwamna har so uku. Ya yi gwamnan soja, kuma ya zo kuma gwamna aka ta, amma wallahi tsakanin shi sai dai in ya cire tsohon riga ya bashi, sai dai kujerar Makka. Bai iya bashi aiki ba, sai wata ƴar ajin su ce ta bashi aiki. Wannan kuma ɗabi'an mutanen mu ce, musamman mu da muke arewa. Musamman mu da muke arewa, sai da an zo an kafa siyasa sai su dinga cewa mutanen kudu ba su da mutunci. Mutanen kudu sun fi ka wayau ne, dan ko dan takara da zauna sai sun yarjejeniya da shi. Me za ka yi mana? Kai ko za ka yi ta faɗa da mutane akan mutumin da bai damu da kai ba ne. Muhimmancin ka kenan lokacin zaɓen. In ya zama ɗan majalisa ya tafi Abuja, dama kowace zai kama in ya tafiya wani lokaci sai ya nemi mai sauƙi. To yanzu ya samu hanyar cin kuɗi, har ya gama tsakanin ku da shi sai dai shinkafa watan azumi. Amma Annabi Musa da Allah ya ɗaga shi ya ba shi matsayin da babu irin wannan matsayin a duniya, ya ce Allah ina neman mataimaki, amma mataimakin daga cikin dangina. Kai sai da ya kama suna ya gaya ma Allah, ya ce mene?
هارون أخي.
Haruna ɗan uwana, yayan Annabi Musa ne. Ya ce Allah, ɗan uwana Haruna shi nake roƙo ka bashi mataimaki na dan mutum tare, a bashi annabta da manzanci, ka bashi matsayin aikin nan. Allah ka gwama mu dan mu je mu yi wannan aikin. Annabi Musa bai da bakin ciki, bai da hasada ɗan uwansa ya samu. Kai dan me yasa kake bakin cikin wani ya buɗa maka hanya, ba za ka kira ɗan uwanka ya zo ya samu ba? Kuma ka tafi can ƙauyen ku da yake Jigawa ko Kano ko Zaria, ka je ka tadda Inyamuri ya shiga lungun da anan lungun yana da wahalar shiga, ya ɗebo ƴan wani sun kai 10 yana koya masa sana'a a garin. Ko kuna zaune a garin bai makarantar boko bai zo riƙa muku allura. Wallahi kuna zaune a garin kuna noma kuna shirme, sai dai ya taho Lagos ya zo sai tayan mashin, ba mai sayarwa a wurin a wajen ku, sai dai ya sai muku da tayan mashin da fulogi. Komai ba za ku iya sayarwa ba, sai dai an zauna a iya lissafa laifin mutane. Yanzu wannan wutar da ake taɗi, wannan wutar da muke kallo, wannan NEPA, kaga an kaje Zaria, an kaje Kaduna, in ka je Mando zaka tarar da headquarter NEPA nan a Kaduna. In ka je Kano, kana zuwa wajen ɗagu da zaka ga wani headquarter NEPA. Idan ka tafi Jos, kana shiga Jos ta farko, in dai da hanyar Zaria ka to, zaka fara haɗuwa da NEPA. Su kenan guda uku da arewacin Najeriya, duk yawan arewan Najeriya su suke ba mu wuta. Amma a nan garin da nake tafsir a Lagos, guda takwas ake da su. A nan jihar Lagos guda takwas ake da su. Amma duk arewa, duk arewa, ka san ko Alaramma da muka jero da Alaramma muna tafiya a Kano, yawa ba muka taso, muka taso, muka taso, ba ma Alaramma ba ne, Malam Zaidu ne. Da aka taso, aka taso, ya ga tafiya da aka yi Kano, yace kai malam, anya Kano ba tafi Lagos yawa ba? Nace ka dai duba ka gani. To ɗaya headquarter a Kano, ɗaya a Kaduna, ɗaya a Jos, duk arewa su suke ba da wuta. Amma a Lagos akwai guda takwas. Amma kai ɗan arewa kana can kana surutun banza, kana cewa wai an danne ka, bayan kai ka ɗauko ƙuri'a ta ba wanda zai danne ka. Kuma kai in an baka dama, nawa aka baka dama kana kashe ƙasar ba kasan wannan ba. In an baka ba za ka ɗauko ɗan uwanka ba, ba zai ɗauko ɗan uwansa ba. Su suna barin dama ta ƙwace ne? Ba sa barin dama ta ƙwace musu. In dai wannan kawaici ne, to su ba sa yi. Kuma wannan kawaicin yana da kyau a dinga koyi da Annabi Musa. In dai ka samu, ka yi burin ɗan uwanka ya samu. Annabi Musa ya ce ya Allah, Haruna akhi, ɗan uwana Haruna, Allah shi nake so ka aiko shi zuwa tare da ni, ka ba shi wannan taimakon ya zama mataimaki na, mu tafi tare. Sannan ya roƙi Allah.
اشدد به أزري.
Idan ka haɗa ni da Annabi Haruna ya zama ɗan uwana, to ushdud bihi azri, Allah ka ƙarfafa gwiwa ta da shi, ka haɗa kan mu, kakka bari makiya da shedanu su shiga tsakanin mu samu saɓani. Ya Allah, ka ƙarfafa shi da ni dan ya taimake ni in nasara. Ka ji abin da ake nema kenan. Shi yasa da yawa yanzu mu a arewa sai yaro ya samu custom suna kan datse kowanne a arewa, duk yaro ya samu custom sai ka ji ana cewa wani baya tsina da abin arziki.
Har kuɗi suke baya a ba su boda dan su a aje su a boda dan su rinka kwatar mutane kaya. Ga sanan yaran mu, ko a je a kai mutum immigration ko a kai shi wani wuri, shi dai buri shi yake danna haƙƙin jama'a. Su kuma a can arewa za a girmama ka saboda ka samu haƙƙin jama'a, baka da matsala. Da kai za ka tashi daga nan, kai ba Kano ne original, ka tafi garin ka buɗe makarantar Islamiyya, ka buɗe makarantar hadda Qur'ani, na rantse maka da Allah sai kai faɗa da duk rabin danginka a cikin garin, sai sun yaƙe ka, sai sun yi faɗa da kai, sai sun yi faɗa da kai. Zaka buɗe masallaci, sai masarauta ta shigo, an haɗa kai da masarauta an yaƙe ka saboda ka zo da abin alheri da raya mutane. Amma ga abin da Allah subhanahu wataala yake koya mana a darasin da muke kallo. Wannan darasin mu rinka kallon abin da Allah ke nufi. Annabi Musa ya ce, ya Allah, ka zaɓa min Haruna, sannan kuma Allah ka sanya shi ya zanto ƙarfafe shi da ni. Sannan ya ce a gaba,
وأشركه في أمري.
Wa ashriku fi amri, Allah ka shigar da shi cikin lamarina, ya zanto ya damu da abin da nake so, ni kuma na damu da abin da yake so. Allah kada ka sanya shi ya zanto yana da saɓani. Shi yasa idan za ku yi tafiya da mutum akan tsari, ku rinka tafiya da mai fahimtar juna, ba mutum mai wahalar lamari ba. Wani ko talabijin kuke kallo, wallahi ko dai ka zaɓi ko kokawa ake, ka zaɓi baƙi, to shi sai ya zaɓi fari, saboda shi ba a tafiya da shi ne. Malam, ko ƙwallo ake da Najeriya fa, wataƙila ka nuna kana son Najeriya, to shi zai ce maka Brazil yake so, saboda shi irin mutanen ne waɗanda ba su da ra'ayin su tafi da kurdeni. Ya ce Allah kada ka sa Haruna ya irin wannan, ka shigar da shi cikin lamarina, ya damu da damuwata, saboda babu cin amana tsakanin mu, dan uwana ne. Allah ba na son wannan aikin ya raba ba. Ya ce mene a gaba?
كي نسبحك كثيرا.
Za mu tsarkake ka tsarkakewa mai yawa Allah. Idan muna tafiya muna tsarkake ka, muna tasbihi, Allah mun san za mu yi nasara, Allah ba za mu faɗi ba. Shi yasa ake son bawa ya saba da ambatan Allah. Kuma yake cewa
ونذكرك كثيرا.
Wa nazkuraka, Allah za mu ambace ka ambato, ambato, ambato mai yawa. Allah za mu istighfari, Allah za mu salati, Allah za mu hailala, Allah za mu takbiri, Allah za mu tahmidi, Allah za mu ta ambatanka, don in ba kai ka shiga cikin lamarin ba za mu iya Fir'auna ba. Yake cewa
إنك كنت بنا بصيرا.
Innaka Allah kunta bina basira. Ko shakku ba mai, Allah ba inda za mu shiga baka gan mu ba. Allah duk inda muka shiga, Allah kai mai kula da mu ne, kai zaka ba mu gudunmawa, kai ne zaka taimake mu ya Allah. Duk yana faɗin wannan abun dan ya nuna maka cewa hanyar nasara a rayuwa shine ka nufi Allah. Ko dai ka yi haƙuri ka samu rabanka, ko ka yi zalunci ka samu abin da ba zai wuce abin da Allah ya rubuta maka ba. To Annabi Musa yana nuna duniya darasi, ya roƙi Allah ya ba ɗan uwansa muƙami su tafi tare, saɓanin abin da mutanenmu suke yi. In suka samu ba sa son kowa ya arziki a gidansu. Wallahi wani ma in yi arziki a gidanku gani yake so yake sai ya raba kanku, so yake kamar abota mai duk kare zai faɗa gosa bayani ya samu uwa ɗaya uba ɗaya ya raba kansu saboda ku kuna biyan shi, ya nuna ya damu da wani. To ba haka Musa ya karantar ba. Dan Allah na karantar da kissoshin Annabi Musa ne zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, saboda alaye da dangantaka irin wancan al'ummar da wata za ta zo ta haɗu da al'ummar nan ta ƙarshen duniya. Ya kamata mu ɗauki darasi. Ya ce Allah innaka kuntu bina basira. Duk da ya gama wannan bayani sai Allah ya bashi amsa.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Ƙala, sai Allah ya gaya ma Annabi Musa, qad utita, haƙiƙa mun riga mun karɓa su'ilaka, wannan duk roƙon da kai Musa ka roƙe ni in warware in buɗe maka ƙirji, Allah ya ce na buɗe ma ƙirji. In sauƙaƙe maka al'amura, na sauƙaƙe maka al'amura. In wance maka duk wannan abin da ke harshen ka, daga yau ka daina wannan gwaran-gwaran din, na gyara maka harshen ka da magana. In ba Allah ba zai wannan? Allah ya ce za su fahimci zancenka. Dan uwanka da ka roƙa Annabi Haruna, na bashi annabta da manzanci, ku tafi tare. Kuma ba zan bari wani abu ya shiga tsakaninku ba. Allah bi ya amsa masa wannan addu'ar. Shi yasa duk mutumin da baya addu'a to shi dama wakilin Yahudawa ne. Zaka ji mutane suna cewa ai da zo taro ana addu'a bid'a ce. Ƙarya yake, ba ta gwamna ba ta mutu ba ne, matar shugaban ƙasa ba ta mutu ba ne. Duk zai gama ƙarya wai addu'a kaza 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 kaza. Akwai abin da manzon Allah sallama ya karantar da mu ba ne? Nan wani malami ya gama ta shugaban ƙasa, saboda tsaba kwaɗai ya ganta saboda sunanta Maryam, wace a karanta sunan Maryam kafa bakwai bakwai. To kai ma ne yanzu kafin a gama karanta sunan Maryam kafa bakwai bakwai, yaushe za a gama?
To kaga addu'ar da Annabi Musa yayi da roƙon da ya ma Allah, Allah ya ce na riga na amsa maka. Kuma bayan wannan sai Allah ya ƙara mai da bayani mai daɗi wallahi.
ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Haƙiƙa ya Musa, mananna alayka marratan ukra. Kabba ka manta cewar mun maka wata ni'ima a gare ka. Ni'iman nan in muka tuna maka ita yanzu za ta ƙara kwantar maka da hankali dan ka tuna abin da aka yi a baya, to na gaban nan fa mai sauƙi ne. Mun maka wata ni'ima lokacin da baka san lokacin da muka maka ni'imar ba. Akwai ni'imomin da Allah ke ma dan adam wallahi da yawa waɗanda kai baka san su ba. Shi dan adam ya fi ambata ni'imar da ya gani ido da ido ne. Akwai wanda zai zo cutar da kai, zai shirya maka sharri, zai kulla maka mugunta, sai ya taso daga arewa zai zo nan Lagos dan ya jefa ka cikin bala'i. Idan Allah ya tashi maka ni'ima sai ya kashe shi a hanya. Kai kuma kana ta bakin ciki ya mutu, har kana kokawa da zai taimake shi ma zai shirya maka sharri ne. A ni'ima ce ko ba ni'ima ba? Kaji baba mai ce wallahi kuwa. Allah ka dora mu akan daidai. To Allah ya ce haƙiƙa mu maka wata ni'ima a baya, to wannan maimaita ta muke yi, to waccan ta bayan ma bari mu tuna maka ita. Yaya aka yi?
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى.
Lokacin da Fir'auna ke yanka jirajirai, yace duk namijin da aka haifa cikin banu Isra'ila a danne shi a bashi wuka. Saboda an gaya masa cewa za a yi wani ana ce mai Musa dan Imran, annabin banu Isra'ila, shi zai zo ya rushe Fir'auna da mulkin Fir'auna, ya gaje duk abin da Fir'auna ya bari tare da mutanensa, shi zai ga bayan Fir'auna. To wanda ya ce shi Allah ne kuma ya ga wanda zai ga bayan shi, ina da ƙyale shi. Ya dingi yanka jarirai. Allah ya ce to cikin ni'imar da muka yi maka sai aka haife ka. Muna haihuwarka, mahaifiyarka tana haihuwarka. Allah ya ce iz auhayna ila ummika ya Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyarka, irin abin da muka yi wahayi ba na annabta da manzanci ba, muka gaya maka da za su tsara dan ka zo yau haka kawo wannan ƙarfin, haka kawo wannan matsayin da muka baka annabta, da ka tuna ni'imar da muka yi maka ta gaba nan duk mai sauƙi ce. Saboda a can baya an taka bala'i, amma muka tsallakar da kai dan baka sani ba. Allah yake cewa
أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا.
Falabisa sinina.
فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى.
To ga wahayin da Allah ya mamaye mahaifiyar Annabi Musa dan ka gane Allah Allah ne, babu wani dalilin da zaka bi wanda ba Allah ubangijin Annabi Musa ba. Idan kana neman mafita, nemi ubangijin Annabi Musa. Wanda ya tsayar da Annabi Musa nan, ya mai wacce ni'ima ta farko, to wallahi shi ke bada wannan ni'ima. Na san misalin da nayi jama'a da yawa sun fahimci shi. Akwai ni'imar da Allah ke maka a ɓoye baka santa ba. To duk wannan ni'imar da aka yi shi Annabi Musa a lokacin bai san abin da Allah ya shirya ba, dan yana jari tun yana ake shirya mai sharri. Duk wani tarko da ba za a yi Annabi Musa ba sai da Allah ya kawo da shi ya kawo Annabi Musa. Ya ma mahaifiyarsa wahayi, irin wahayin da Allah ya ce ma yuha, irin wahayin da muka yi mata daga gare mu, dai mu muke tsare da ake yi. Yadda Allah ya tsara ba a fashi. Abin da ya gaya ma ita mahaifiyar Annabi Musa din, an tbihi fi tabuti, ki jefa shi cikin akwati, sannan ma akwati ki sanya shi. Fa tbihi fil yam, sannan ki sake shi a cikin kogi, faliqihi yamu bisahi, sannan shi kuma ruwan ya ja shi ya kai shi bakin gaba kogi. Sai da Allah ya umarci wannan akwatin, ya ba ruwan umarni ya kai shi har gaba kogi kusa da gidan Fir'auna. Dama gidan Fir'auna ake yanka jirajiran, kuma duk saboda Annabi Musa ake yanka wannan jirajiran. Amma da aka haifa Annabi Musa sai ya ce kada ki ji tsoro, sai cikin akwati ki koma ki kwanta. Allah ya ce da akwatin da ruwan Ja Annabi Musa cikin akwati, shi bai san abin da ake ba. Shine Allah ke tuna masa wannan ni'imar. To tunda ne maka waccan ni'imar na kare ka, to ta gaba ma mai sauƙi shi.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa na gaya maka, wallahi wannan iya tasowa tun daga arewa yana sai ya kulla maka sharri, kai ta ƙoƙarin bari in kama mai wuri ki mai abinci, gashi nan zuwa, sai a ce maka ya mutu gaba da Lakwaja. Ka zauna kai ta damuwa, wallahi ba za ka san abin da ya shirya maka ba sai a gaban Allah.
Ƙwarai kuwa.
Ai wani hisabin sai gaban Allah. To wannan abin da aka yi ba suna su koshi ya akuzu aduwwul li wa aduwwul la, waɗanda suka tsince shi, in ji Allah ya ce sai muka sanya maƙiyansa, maƙiyana wanda ba sa san Allah, ba su san manzon Allah Annabi Musa, maƙiyanka maƙiyana, in ji Allah, sai na sa suka tsince shi. Wa alqaitu alayka mahabbatun minni, sannan na sanya maka farin jini, na sanya maka soyayya, duk wanda ya ganka sai ka burge shi, duk wanda ya ganka sai Allah ya jarabe mutane da sai ya sa Annabi Musa farin jini, kowa son ganin shi yake yi. Ɗaya daga cikin ɗabi'ar da Allah mai girma da ɗaukaka ke wa maƙiya akan mutum wanda Allah yake so ya ga bayan maƙiyanka, sai ya sanya maka farin jini. Idan mutanen garin ku suka kore ka daga garin ko ba su san ka, in Allah ya ga dama sai ya jarabe mutanen garin da san ganin ka. In wani bai san ganin ka, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo kowa da kowa sai su taru suna gaisa da kai, har sai ka gaji da gaisa da jama'a. Wannan ya ce zo mu yi hoto, wannan ya ce za mu yi kaza, to maƙiyanka suna kallo sai su ji kamar za su mutu. To Allah ce sai muka sanya maka farin jini da gare ni ya Musa, wala tusna ala aini, sannan kuma muka rayar da kai a bisa kiyayewar mu, muka yi maka tarbiyya daga wajen mu, muka baka kulawa dan ka zanto mutum, wato cikakken mutum. Istamshi ukhtuka, yayin da muka umarci ita ɗan uwarka, duk lokacin da aka jefa shi, matar Fir'auna ana tsintar shi, Fir'auna ya ce kawo wannan yaron. Ya duba Musa, ya ga Musa fa Musa ne. Ya ce ni fa ban yarda da wannan yaron ba, Allah yanka shi zai yi. Nana Aisha ta ce ba za ka yanka shi ba, haba gidan gare nawa ka yanka? Ba wani namiji da mace ba ta mai tasiri. Ka duba rashin mutunci irin da Fir'auna da ya tashi auren mata sai ya zaɓo mai mutunci, bai zaɓo mara mutunci. Ƙarshen dai wanda dai namiji ne mace aka tsuguna aka yi naƙudan mara mutunci babu irin Fir'auna. Amma da ya tashi aure bai auro mace mara mutunci ba, sai ya zaɓo mai mutunci don ya zauna lafiya. Ta ce Fir'auna ba za a yanka wannan yaron ba. Sai juyin duniya ya ce to yanzu ya ke so a yi? Ta ce a nemo mai shayar da shi. Ai an yanka mata, an yanka musu jarirai da yawa, za a samu wata, a samu wanda zai shayar da yaron nan, mu rinka biyan shi, mu rinka biyan ta albashi, muna biyan ta kuɗi har yaron ya girma, ta tafi ta ban min yaro a waje na. Duk matan da aka kawo su yi, wallahi ba su iya ganowa ba, sai da Allah ya kuma kimsa wa mahaifiyar Annabi Musa ya ce ta tafi ta je ta shiga layi. Mahaifiyar Annabi Musa ta ce da ƴan uwarsa ke bi shi. Fa yaqulu, lokacin da ƴan uwar tashi ta je, ta ce hal adullukum ala ma yakfulu, yanzu ni ba zan kawo muku wata mata, ita ma an yanka mata jinjiri, wacce za ta shayar da shi, ta ba shi tarbiyya, ta riƙe muku shi. Allah ya ce faraja'anaka ila ummika kai ta qarru aynuha wa la tahzan. Sai muka mai da kai, baka sani ba lokacin kana jariri, muka mai da kai ƙarƙashin mahaifiyarka. Tana kama duk matan da suke kama nono, in ya sa nono kawai sai ya ji kamar an sa mai ɗaci, sai ya fashe da kuka. Da aka zo kan mahaifiyar kawai yana kama nonon kawai sai ya kama girgiza, sai daɗi. Sai suka ce to wannan mata za ta tarbiyya sa. Aka yanka mata albashi duk ya irin ta Fir'auna saboda wannan ni'imar da Allah ya ma Annabi Musa. Waye sai ya hana ka rayuwa a duniya? Tun da Fir'auna ya kasa kashe Annabi Musa, har iya biyan mahaifiyar Annabi Musa kuɗin shayarwa, ta ci abinci a gidan Annabi Musa ya shekara 30 da watanni a gidan Fir'auna. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wani dan adam da isa ya hana ka samun abin da Allah zai baka. Amma in baka yarda da ubangijin Annabi Musa, za ka kare da wahala. Ka je ka dogara da gaibu. In ka dogara da dan siyasa, shi ya ma fi ka matsala. In ya sauka baka san bala'in da zai same shi. Ai ya ma wuce hawan jini. Haka za ga mutum na rayuwa kamar dan Man City. Wallahi ka san su yan Man City gura ma ɗari, kowa son faɗuwar sa yake. Eh, ka ji sakatare, ina tsammanin nan waje zai yi. Saboda haka Allah mai girma da ɗaukaka ya ce sai muka mai da mahaifiyar Annabi Musa ta koma zuwa gare shi. Ɗan Annabi Musa ya koma zuwa gare ta, kai ta karra yana don idanunta ya sanyi, wala ta hazanta daina bakin ciki. Waqatan nafsan, kai kuma muka jarabe ka bayan ka girma ka yi ƙarfi, ka zo rabon faɗa ka kashe mutum. Lokacin da Annabi Musa ya zo bayan gari, ala gafalatin ko nahariha ko waje da fiha rajulan ya qatatlani haza min shi'ati Wa hadha karin ta da ni mana Allah ramma. Ni ba gwani ba ne anan da baka ka tafi ne Allah ramma, an ka fara Qur'ani, ka fara Qur'ani, to sai mun fita daga wannan sura. Annabi Musa ya zo da ban fada, ya doki mutum ba ƙarfin sa ɗaya ba, duka ɗaya kawai sai mutumin ya mutu.
استغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه.
To.
فأوكزه موسى فقضى عليه.
Qala hadha min amali shaytan.
إنه عدو.
Innahu aduwwun mudillin bi. To sannan kuma aka samu mutumin da ya tare yau faɗan nan ya tona ta Annabi Musa, dole ka bar garin nan baka shirya. Ka san garin taimakon mutane sai ka taimaki wanda zai maka shari. Wani sai ka aje mai geran azumi, kana juya bayan gidan ka bai siga, zai ce matsiyaci, abin ma da ya kamata ya bani ya bi wannan kuma ba ikinta ba. Kuma wallahi da ka ji sai ka ƙwace gayanka, amma Allah zai baka. Kakka muta mutane. Allah ya ce sai ka kashe wani rai, fakatanta nafsan, ka kashe wani rai, fanajjena ka min al-gami ko Wa fatannaka fatuna.
وفتنا.
Sannan muka tseratar da kai daga wata irin azaba ta sharrin Fir'auna bayan mun maka jarabawa, jarabawa wacce take ita ce jarabawa, jaraba da baka da kuɗi, baka san inda zaka nufa ba, daga kai sai rigarka, ka bar gari ka kama hanyar da Allah zai maka arziki. Shi yasa kai kace zaka zauna wuri kaza, ni ina jin daɗi wurin kaza, ni ina ji ana maka cakulkuli, tashi ka tafi inda zaka je kai addini, je ka nema kawai. Shi za ku ga muna jin goyon ba yanzu da ba ku wa zai turo mu nan ma mu zo nan Lagos? In ban da maka bani da ni iya yarbanci sosai. Yanzu kai ya kaje wani yarbanci yau da na yi? Ni fa saboda tsaba iya yarbanci na in na yi ban san abin da nake faɗa ba. A sauka ji ko? Allah ka samu gani.
Amin.
Mai girma da ɗaukaka ce falabisa Falabista sinina fi ahli Madyana.
ولبثت سنين.
Sannan ka zauna shekara da shekaru, ka zo daidai da lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara maka. Sannan kuma summa ji'ita ala qadrin ya Musa, sai ka zo daidai da lokacin da muka zaɓe ka, yanzu lokacin ya cika ka zama manzo. To muna tuna maka bayan. Shi yasa ka ji na cewa ba wanda ya isa ya ga yanzu da mahaifinka zai gaya maka irin ɗawainiyar da ya yi da kai tun mahaifiyarka tana ciki. To in ya ce zai maka gori, dole ka mutunta mahaifinka. To Allah ne ke gaya ma Annabi Musa, ya Musa, ga wata ni'ima da muka yi maka, ga irin wahayin da Allah ya yi. Duk waɗannan abubuwan da aka yi Musa bai sani ba. Duk wanda ka gan shi a inuwa ta rana biyu, ta ga mutum kawai yana cikin jin daɗi, ka ce kai wani na cin banza, wallahi kai ne banza, dan kai kake cikin wahala yanzu baka san halin da ya shigo ba. To Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗi wannan. Sannan kuma ya ce
واصطنعتك لنفسي.
Kuma ni na zaɓe ka da kankin kaina, in ji Allah. Na duba na ga cancantar ka, ba ƙuri'a na ce a duba ba a zaɓe ka, ba wai duba na kafin kowa ba, ba gidanku ba ne ya fi kowanne gida. Allah ya ce ni na zaɓe ka, dan Allah shi ke zaɓa wanda yake so ya ɗaukaka shi, ko da ba a so sai Allah ya ɗaga wanda ake so. In Allah ya zaɓa wanda yake so ya ɗaukaka ka, ba shi kenan ba. Ɗan shugaban ƙasa wallahi sai ya tsugunawa ɗan mai kwasan masa idan Allah ya ga damar ɗaga shi. Gobe ba da nisa ba, kana zaune sai ga duk wanda yake raina ka, wallahi in Allah ya ga dama sai ya kawo shi kusa da kai, kuma yana neman taimakon ka. Allah ne mai ɗaga. Don haka Allah ya ce mu muka zaɓe ka ya Musa da kankin kaina, in ji Allah ya ce da isawa ta da zaɓe na na zaɓe ka. Sannan Allah ya ce da shi izhaba.
اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري.
Izhaba ya Musa, ku tafi, anta kai Musa nan, wa akuka da ɗan uwanka Haruna, bi ayati da ayoyina da muka ba ku, wala taniya bi zikri, kada ku sassauta a cikin ambatona. Duk da za ku shiga, da inda za ku fita, inda za ku taka, kada ku manta da Allah cikin ambato, inji Allah ke gaya Annabi Musa. Yaya aka yi?
اذهبا إلى فرعون إنه طغى.
Babban aiki da na baka ya Musa shine izhaba, ka tafi, ila fir'auna, zo ga fir'auna, innahu daga, lalle fir'auna yayi muguwar dagawa, yayi girman kai, girman kai ba dan kankani ba.
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Faqula lahu, amma fa ga abin da nake so in gaya maka, ku ji wani darasi da Allah ya koya Annabi Musa. Don Allah ku kula da wannan gaba da kyau. Allah ya ce da Annabi Musa zaka tafi wajen Fir'auna, gashi fa Allah ya ce innahu daga, yayi dagawa domin ya ɗauki duk wani mukami na Allah ya dora kansa. Kuma Fir'auna yana sheka tsiyarsa, kuma tsiyar da Fir'auna ke yi ba kankanuwa ba ce. Amma sai Allah ya ce faqula lahu, idan kun je kai da Haruna ku gaya masa ƙaunar zance layinan, lance mai taushi, dan yana da matsayi, yana da mukami. La'allahu Mai yiwuwa ne ana sanya rai ya tazakkaru, wato ya azanci ya gane abin da ku faɗa, aw ya kasha, ko kuma ya ji tsoron Allah ya sassauta wannan abubuwan da yake shi. Kaga daidai wannan gabar, Sarki Haruna Rashid yana khalifa, ya gama dawafi a Ka'aba, sai aka samu wani sabon ustazu, irin ustazan nan na wannan zamanin masu kafirta kowa. Sai ya je jari ga khalifa, shugaban kasa ba, ga sojoji, ba dan albarkar Ka'aba ba shi bai sai ya matsa kusa da shi. Wai sai ya taba shi, sai suka gaisa, yana gaya min shine malami mai wa'azi a wuri kaza. Ya ce to ina maka barka da zuwa, ka dai san maganar manya. Ya ce da shi to na zo ne in maka nasiha ya khalifa, amma sai kai haƙuri da kalmomi na, kalmomi na ba su da daɗi. Kafin ya rufe baki khalifan ya daka mai tsaya, ya ce kada ka kuma, ba na son nasiha ka. Ya ce Allah ya ɗaukaka ni, ya bani daraja, ina jagoranta al'umma, ka zo ka ce min za ka yi min nasiha amma masu da kausasan maganganu. Bayan idan kai mai wa'azi ne, Allah bai baka daraja irin ta Annabi Musa ba. Allah ya zaɓi mai wa'azin da ya fi ka daraja, shine Annabi Musa da yake magana da shi, ka je ka. Kuma da ya tashi tura shi, in kana gani na azzalimi ne, ya tura shi wajen wanda ya fi ni zalunci da rashin mutunci, shine Fir'auna. Amma Allah ya ce da shi fa qula lahu qawlan layyina, ka gaya ma Fir'auna magana mai taushi, saboda ni kare ne ka ce za ka gaya magana mai zafi cikin mutane. Shi yasa idan ka zo za ka yi magana, kowace magana tana da rurin magana ta. Idan ka ji mutum na cewa ai mu za mu gama da gwamnatin kaza, to mahaukaci ne. Gwamnati mai imani ma ba ta da imani idan ka ce za ka taɓa mata mulki. Ba da na azzalimin gwamnati ba a faɗa da hukuma, ba wanda ya isa ya hana ka faɗin laifin hukuma. Suna ji suna gani, amma sun san ba fito na fito kai da su ba. Allah ya ce ku gaya min Fir'auna dan yana da girma, idan kuka ki mai magana wacce zai fahimce ku, to kawai shirya zai ce a kama ko a faɗa muku. Amma an kai mai magana za ta taɓa shi, to zai ce bari ya amfani da yawan jama'a da kaza, bari ya kunyata. Dan haka suke yi. Akwai wakilan Fir'auna har yanzu suna nan, kuna zaɓen su, Allah ya kiyaye. Allah ya ce mene a gaba?
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى.
Ala sai Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, kai da ka aike mu zuwa ga Fir'auna, innana nakhafu, lalle fa mu muna jin tsoro zuwa ga Fir'auna, domin in muka je Fir'auna ay ya kula alaina, dan ya fada mana, zai iya far mana, ya sa a kace kace da mu a kashe mu, aw ya daga, ko kuma duk mu gama bayanin ya mana girman kai, ya mana wulakanci. Allah, ka ji tsoron da muke yi. Aka ce da su yaya?
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى.
Qala la takhafa.
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Sai Allah ya ba Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna amsa, ya ce da su la takhafa, kada ku ji tsoro zuwa wajen Fir'auna da wannan ƙarfin sojojin nashi, da wannan ƙarfin mulkin nashi, da wannan rashin tausayin nasa. Ka san ba a ce wa Fir'auna zil autadi, ma'abocin turaku ne. Wallahi rashin mutuncin da Fir'auna yayi, wani mutum bai samu damar shi ya wannan rashin mutuncin. Kaji Malam Musa ma ya ce confirm, wataƙila garin ku ɗaya ko? To mu dai labarin shi muke ji a littafi. Allah ya ce inna ni ma'akuma, lalle ne ni ina tare da ku, kai Musa da ɗan uwanka Haruna, duk inda kuka shiga Allah ce ina tare da ku.
أسمع.
Asma'u, ina jin abin da za a shirya muku da abin da za ku shirya na faɗi, duk abin da za a faɗa Allah ya ce ina jin shi. Wanda aka ɓoye ma kafin a faɗe shi, Allah ya ce na san abin da aka shirya, zan warware shi. Wa ara, kuma ina kallo, ina gani, ganin da ba wanda yake ganin abin da Allah ke gani. Ya ce ba zan bari a taɓa ku ba. Kaga wannan ƙarfi ne daga Allah. Ko kai yanzu Allah ya baka garanti? Ai malam ba ka fa duba a cikin halittun Allah ma kawai. Eh, sai shugaban ƙasa ya ce kai ba na yi gwamna a Lagos ba, duk inda ka ga dama kawai zaɓi fili a Lagos kai gini, ko babu takarda, in ba da bana ka ce to kaza kaza, ba wanda zai faɗa da kai inda ya tsaya maka. To balantana shi shugaban ƙasa ne, ba dole ba ne a kai labari. Ai wa Allah ta Allah ce in ya kana iya zuwa ka ɗebo masu duk sai an sauke abin da za a shiga kotu a ce ya mutu, wa zai tsaya maka? Allah na mutuwa ne? Allah baya mutuwa. Ba wani lokaci da babu Allah. Allah ya musu wannan alƙawari, ya ce ina tare da ku, asma'u wa ara. Sannan kuma fa'atiyahu.
فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم.
ربك والسلام على من اتبع الهدى.
Inna qad uti.
إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
Na'am.
إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى. قال فمن ربكما يا موسى؟
Na'am.
قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
Na'am.
قال فما بال القرون الأولى؟
Na'am.
قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى.
Allahu akbar.
الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء.
Na'am.
وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. صدق الله العظيم.
Allah ka haɗa mu gidan aljanna.
Amin.
Ɗan uwa, ku saurare ni ku ji. Kun ga wani abu da muke karantawa? Wallahi wanda ka ya samu fahimta sai wanda Allah ya buɗe zuciyarsa. Idan ana karanta maka Alƙur'ani, kaga waɗannan surorin 'yan Makka, to in dai mutum a nan bai iya gane Allah ba, to ba zai gane Allah ba. Allah ya tsare. Mu yi ƙoƙari mu riƙa fahimta abin da aka faɗa. Wasu misalan da muke yi har da janyo hankali a sa a yi dariya dan hankalin ka dawo zuwa gare mu. Amma al'amarin ba na wasa ba ne. Lamarin Allah ya fi ƙarfin wasa. Allah yadda ka saba haɗa mana, Allah ka haɗa mu gidan aljanna.
Amin.
Idan Allah ya kai mu gobe, lancin ɗin da aka ce za a yi Lahadi, gobe za a yi shi. Don Allah sai a fito da shi. Jibi kuma in Allah ya so ya yarda, kai ko ma yau za mu yi ma malam. Wallahi wayan nan da muke dan ɗaukar karatu ta Malam Awwal Ladanin a nan, an mai zakata duk guda biyu, an mai su zakar sa, an sake su. Shi yasa yau ma gashi da wayata muke ɗaukar karatu na audio ɗin da muke turawa. To kun ga wancan kwamitin marayu ne. To mu kuma zan bari sai an gama lancin ɗin marayu, Allah ya kai mu jibi, sai mu roƙi arziki, sai a kan san yadda za a yi duba Malam Awwalu shi ma. Eh, ni ne chief launcher a nan. Ni ne chief launcher ma. Eh, to Allah ya ƙara tsarewa.
Amin.
Duk mai damuwa a cikin Allah ya yi masa. Duk mai neman biyan buƙata Allah ya biya masa.
Amin.
Wanda iyaye suka koma zuwa ga Allah, Allah ka yi masa afuwa.
Amin.
Wanda suke raye, Ubangiji Allah ka haɗa mu da su gidan aljanna.
Amin.
Malam Jibrin, baka da lafiya ne yau? Ban ka kai ɗauke ɗauke ba yadda ka saba. Na Jibrin ko bata baka umarni ba ne, ka san shi matsalar shi karɓar umarni daga matarsa. Allah ya saka muku da alheri.